Da hadisi a Sunanu Abi Dawud, hadisi na 1499 da 93. Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan Al-Kubra, juz'i na 4, shafi na 394 zuwa shafi na 395. Haka ma Imamu Tirmidhi ya zo da shi a cikin Aljami, hadisi na 3475. Ibn Majah ya zo da shi a cikin Sunan, hadisi na 3857. Ibn Hibban ya zo da shi a cikin Sahih, hadisi na 2383, daga Buraida. Buraida ke ba da labari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, sami annabiyu sallallahu alaihi wasallama rajulan ya ƙulu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana cewa, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta ahadu samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Annabi ya ji wani na roƙon Allah da wannan addu'a. Faƙala, nan take sai Annabi ya ce, laqad sa'ala Allah bi ismihi allazi idza su'ila bihi a'ta. Yace tabbas wannan mutumin ya roƙi Allah da sunan shi wanda da an kire Allah da wannan sunan, da an roƙe shi da wannan sunan, a'ata, zai bayar. Wa iza du'iya bihi, haka ma idan an kire Allah da wannan sunan, ajaba, Allah zai karɓa. Don haka yi kirda don lokaci, riƙi wannan addu'ar wadda da an roƙi Allah da ita shafe zane ci, Allah zai karɓa, sai ka yi amfani da ita ka gani. Ka ga shin za ka samu biyan buƙatar ko ba za ka samu ba.